Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Ni kam da muka shiga gida, ya Amina tana ɗaki, miƙa mata saƙon ne a cikin wani ɗan leda wanda ban san abin da ke ciki ba. Ɗakina na koma na fara rage kayan jikina. Na mayar da ɗan riga mai ƙaramin hannu da bujan body hug da na cire, sai hula da na ɗora a kaina. Kicin na nufa don ɗora abincin dare saboda yamma ya yi. Kafin wani lokaci har na kammala, na gyara wurin, na mayar da kayan da na yi aiki a inda suke. Ɗaki na koma na yi wanka kafin a kira sallah. Na fito na canza kayan jikina. Ƙananun kaya na ƙara sawa a jikina don idan ina gida su ne kayan sawata. Wayata na jawo ina duba saƙon da na samu daga abokaina da muke karatu da su. Lokacin sallah ya yi, na miƙe na gabatar da sallah, ban ɗaga ba sai da na yi isha'i. Na ninke abin sallah na fito in ba yaran antina abinci. Anti ce ta fito daga ɗakin kwananta, muryarta na ji daga bayana tana faɗin, "Har kin fito?" I kawai na ce mata ba tare da na juya ba. Ina zuba abincin a plate na miƙa ma yaran da ke zaune suna jira na. Juyowa na inda nake tsammanin take zaune, na ce in zuba mata abincin yanzu ne. Kallo na na ga tana yi cikin mamaki, tambayar da ta jefo min a lokacin ban zaci ji ba. "Khadija, me ya haɗa ki da Buzuwa yau? Kin ko san waye Buzu? Kin san ko matar waye? Don Allah ki rufa min asiri. Tun da nake a unguwar nan ban taɓa faɗa da wani ko wata ba. Ina jin tsoron rashin tsoron nan naki wallahi." Ƙara ɗaure fuska ne na ce ina ruwana da wata buzuwa ko baturiya take. Ba zan yarda ta wulaƙanta ni ba. Ga banza, don tana taƙama tana da kuɗi, tunda ba kuɗinta na ce ta bani ba. Don Allah dai ki bari, ba na son irin haka. Ni na ɗauka kin bar halin nan naki yanzu da kika girma, ashe halin nan naki bai je ko ina ba. Mijinta fa na iya sakawa a kore mu a unguwar nan wallahi. Dan su ke faɗa a ji yanzu a garin, dan Allah dai ki bari. Kamar zan yi magana sai na shiru. Ranar ban ci abinci ba saboda haushin buzuwar nan da ke ci min rai. Haka na kwana da tunane-tunane kala-kala a raina. Hajiya Mama haka ranar ita ma ta kwana tana tunane-tunane a ranta kan yadda za ta yi da ɗanta akan buzuwar da ta zame musu fitina da masifa a cikin zuri'arsu. Ɗanta ya zubar mata da mutunci da ƙimar da mutane ke gani nata duk akan auren wannan matar da ba ta da daraja mutane da halinta. Da safe na fito na haɗa breakfast har na gama, ya Amina bata fito ba, tana ɗaki. Na gyara ko'ina na gidan, na koma na shiga wanka na fito. Na shirya tare da hayewa gado in ɗan huta. Sai lokacin na fara jin hayaniyarsu a falon gidan, alamar sun tashi kenan daga barci. Hakan bai sa na fito ba sai ƙara lafewa da na yi saman gado, barci ne ke son ɗauka ta a lokacin. Muryar ya Amina na ji, na buɗe idona a hankali ina kallon ta daga inda nake kwance nake mata, "Ina kwana?" Murmushi ta ta ƙaraso gare ni tana faɗin, "Har kin gama kin kwanta? Yau barci ne ya ɗauke ni." Tana faɗi tana kaiwa zaune a saman gadon da nake kwance. Jin ban yi magana ba sai na ji ta yi murmushi ta ce, "Khadija, fushi kike yi akan maganar da na yi miki jiya akan buzuwar nan? Ba ta da mutunci ne Khadija, shi yasa kowa ke tsoron shiga sabgarta. Da mijinta zai iya keta ma kowa a kanta yadda yake son ta." Ɗagowa ne na ce, "Okay, shi ne don mijinta na da kuɗi ko mulki ba zan yi faɗa a kan dama na ba kenan." Murmushi na ji ta sake yi ta ce, "Khadija, ina raba ki da shiga sabgar irin mutanen nan." Kai na kawar gefe ina haɗe yawu takaici da ya zo min a lokacin. Hakan abin ya ta ci na har na gaji. Na sake na manta da wata can a zuciyata. Jin shiru da su Binta suka yi sa su ranar biyo ni gida, a falo suka same mu dukkanmu. Nan muka zauna har anti muna hira suna min ƙorafi. Wai kullum ina guda ƙunshe ba na fita. Zainab ta ce ko dai kina tsoron haɗuwarki da Nafisa ce? Na ce wace Nafisa kuma? Ta ce matar yayan mu da kuka kwasa ranar nan. Ok, ku ce min Buzuwa mana ai sai in gane ba Nafisa ba. Ashe sunanta kenan. Ni na fi gane ma Buzuwa ai. Binta ta ce ai ba ta son a kira ta da Buzuwa. Shi ya sa sunan ya mutu a bakinmu. Ranar da na kai ƙara wajen yaya a gidan ba ki ga irin faɗin da ya mana ba, ni tun lokacin gidan ya fita a raina wallahi. Ashe ya zama mijin Buzuwa kenan. ‘Yar sani in fika, wai agola da rabon gida. In kika san ‘yar yadda kika san ‘yar sani in fika ne ai sai kin ga yadda ta mayar da Anty Fati a gida.
Ita da mijinta yanzu ta koma 'yar kallo a gidan, ko ɗan aikin gidan ya fi ta daraja a gidan. Kwanan nan fa sai da ta fito aka maida ita, kin san me? Da ta koma ba ta gidan, tana dawowa sai cewa ta wai uban waye ce ta dawo gidan. Sai ta kama kicin da komai ta rufe na gidan. Ta hana ma Anti Fati da yaranta. Sai lokacin anti take gefe ta saka baki a hirar da muke yi a falon, ta ce amma samun wurin nata ya yi yawa wallahi. Na ce wai wace Anti Fati kuke magana haka? Wannan da ta taɓa haihuwa har muka yi fati da ku a baya. Ɗan tunani na ce na gane ta, ita ce mijinta ya auri wannan matar? Wallahi ina ce wallahi ita ce, in ji Binta. Zainab dai sai danna wayarta take yi tana chatting. Anti ce ta ce yanzu ya aka yi akan abincin nan? Nan dai take faɗa mana yadda suka kwashe da Siraj, anti ce ke dariya. Ni ban ga abin dariya ba tunda ba dukanta na ji yayi ba. Sun kai wani lokaci za su tafi, na miƙe na ɗan taka musu har bakin gate ɗin gidan anti na, na dawo ciki. A raina sai mamaki nake, wai wannan matashin da na gani wanda bai wuce a ce yanzu zai yi auren farko ba, ke da mata har biyu haka? Buzuwan nan dai da za a zauna a faɗi gaskiya tana iya girme mashi. Daga shi har matar shi sai idan an ce yanayin jikinsu kawai da ba a gane hakan ba. Ita kuma Fatin baƙa ce, sai dai da za ta zauna ta gyara jikinta ban ga abin da buzuwan nan za ta gwada mata ba. Sai dai kash, yanayi irin namu na matan Hausawa yana cin rayuwarta. Da haka nake hango buzuwa ta ƙwace mata miji. Yau da gobe sai Allah, dama sati 3 zan yi don hutun ba yawa. Shi yasa ban so zuwa Kaduna ba a wannan lokacin. Amma antina ta dage sai na zo, ita kaɗai ce a gidan, mijinta ya yi tafiya. Ashe kuma da rabon mu kwasa da matar mulki ne a garin ya kawo ni. Don haka shiri nake inda ba komai nake shiryawa ba sai kayana. Don ba na ɗaukar provision daga gida sai na tafi can nake siya. School zan wuce direct, sai na kwana 2 zan shigo Minna in musu weekend, in kwashi abin da na samu in koma bayan kwana 2. Don haka nake ta shirin komawa makaranta a lokacin. Kwatsam da safe muna karyawa saura kwana 2 tafiya ta sai ga wayar Momi ta bugo ma anti. Wai Fati ta dawo gida, yanzu haka tana nan gidansu. Na ji anti ta faɗi, oh Allah, yanzu matan nan da ƙarfi da yaji sai da ta raba wannan auren take nufi. Ban ji mai Momi ta faɗa mata ba, na dai ji tana faɗin gaskiya haka nan. Idan abu ya ƙi sai a yi haƙuri kada zumunci ya ɓaci. Idan abin ya sake shi inda rabon komawar ta gidan sai ta koma. Bayan ta kashe waya ta ce Momi ta ce ki shiga kafin ki wuce, kada ki tafi baki sallame su ba. Biki musu sallama ba. Na ce haba anti, me yasa kika faɗa mata zan wuce? Ai sai ya zama kamar roƙo idan na je sallama. Kai ta girgiza min ta ce ba haka halin su yake ba. Ɗauka na suke yi kamar wata ta gida a gurin. Duk sanda kika zo sai sun yi min ƙorafin haka. Shiru na yi sai ta ce oh Allah sarki, wannan buzuwar dai ta hana Fati zaman gidan miji. Wai yanzu kuma ta ƙara fitowa ta ce ba za ta koma ba. Dududu fa bai fi wata da ta koma gidan nan, yanzu kuma ta ƙara fitowa jiya. Wai sai na jiya sai da na shiga inji ne kuma ya haɗa su faɗa yanzu. Takaici bai bari na yi magana ba, sai dai a zuciyata nake bankawa mijin zagi. Da rana su Binta suka shigo gidanmu. A nan muke jin labari wai tun da ya dawo buzuwa ta ƙi bari ya keɓe da Fati, hakan bai ishe ta ba. Ta ja Fatin da faɗa har tana faɗin sai ta kashe ta. Shi ya ba Fati tsoro, ta ce barin gidan ya fi mata. Na ce shi kenan ta samu galabar ta ai. Ta kashe ta ɗin idan ta isa mana. Gaskiya matan nan ta samu wuri da yawa wallahi. Na ce shi ko sokon yayan naku fa me ya yi a kai? Ta ce jiya babanmu ya kira shi sai cewa shi ya gaji da halin Fati tana ɓata mishi suna. Ai wallahi idan da ni ce ta ce sai ta kashe ni da na nuna mata hauka. Ke matsorata ne fa, iskancin a baki yake. A baki yake kawai. Fatin dai ne wallahi, she is too slow. Anti ta ce Khadija baki san aure ba fa. Shi wanda ake abin a kansa bai nuna wani feeling ɗin shi a kanta ba. Gara dai ta haƙura ta ba su wuri. Za ta tafi, na ce bari in bi su daga nan in musu Momi sallama. Tun ranar da muka yi faɗa da buzuwar ban sake shiga ba sai yau da zan tafi sallama da su anti. Da anti ta matsa min. Tsaf na shirya na fito cikin wani doguwar riga mai hannu shara-shara da gyalen shi. Na yafa a kaina sai turaren da na fesa a jikina. Mun shiga gidan inda na fara zuwa ɗakin mama na gaida ita, sai na fito na ga anti amarya a waje. A nan na gaida ita Har zan wuce ta ce, "Khadija, ashe haka kike? Ina ganin ki shiru-shiru da ke, ashe ke ma jaruma ce ban sani ba." Ɗan guntun murmushi na yi ƙasa da kaina kawai ɗakin mama na nufa, ina ji suna maganar a waje. Da mai musu aiki na shige wurin mama in gaida ita. Tana zaune a falonta tana waya, hakan ya sa na samu wuri a ƙasa gefenta na zauna. Ta gama ta ɗago kai. Cikin fara'a tana faɗin, "Yau Khadija ce a gidan?" Na ce, "Mama, ina kwana?" Ta amsa min fuska a sake. Na ce, "Mama, na zo in yi sallama ne. Gobe zan koma school." Ta ce, "A'a, har hutun ya ƙare wannan karon?" Na ce, "I mama." Ta sake cewa, "Gida za ki ko Abuja za ki wuce?" "A'a, zan wuce school ne daga nan." Ta ce, "Bari in baki tsarabar 'yan makaranta ko?" Na ce, "Mama, da kin bar shi ai ba zan ɗauki kaya daga nan ba, sai na je can zan siya." Ta ce, "A'a, wannan kan za ki so, dambu ne da aka yi ma yaya zai tafi da shi. Kin san yana son dambun nama sosai, shi ne aka yi mishi, shi ma gobe za su tafi." Ta miƙe ta shiga daga ciki, sai ga ta da roba ɗan madaidaici ta fito da kuɗi a hannunta ta miƙo min. Na yi godiya na miƙe zan fita, ko ba a faɗa ba yanzu na shaida wannan ƙamshi ba kowa ba ne sai ɗanta, wannan ɗan ba kowa ba ne sai ɗanta Abdulsalam mijin Buzuwa. Zai shigo ni kuma zan fita, ban yi tunanin in kauce mishi ba a lokacin. Dole suka jaye a hanya na fita, ashe da Buzuwa suke tana bayan shi. Mama ce na ji ta ƙwala min kira sai na dawo. Wannan karan sai da na bari sun gama shiga na shiga ɗakin, ni ma na ƙarasa wurinta. Gwiwa ta biyu a ƙasa na zube ina faɗin, "Mama, gani." Buzuwa ke gaida ita ta tsaya amsawa, ta ɗago tana cewa ɗanta, "Gobe ne za ku tafi ɗin ko?" Ya ce, "Insha Allahu mama, yanzu ma mun zo mu sallama ne don goben sammako zan yi don zan shiga ofis." Ta juya gare ni tana faɗin, "Gobe sai ki shirya su tafi da ke inda za su wuce gaba. Sai ki shirya su tafi da ke inda za su wuce." Gabana ya fara dam, da sauri na ce, "A'a mama, ba tafiyar safe zan yi ba ne." "Khadija, yayanku ne fa, ki shirya ki bi shi. Ya fi shiga motar kasuwa su wuce da ke." Shi dai bai yi magana ba, ya riƙe goshin shi da hannu guda. Sai Buzuwa ce ta ce, "Motar tamu ai a cike take. Ɗayan ni da shi ne sai direba, ɗayan kuma na masu aiki. Ɗayan kuma na masu aikinmu ne su Laraba, sai na security ɗinmu. Naku za ta shiga, don ita ɗin ba bare ba ce, 'yar gida ce. Ka ji na faɗa maka." "To mama," ya ce. Ta shirya da safe ɗin, kada ta makara. Sukuku na miƙe tare da faɗin, "Mama, na gode." Fita ta ɗakin momi na tafi ina nuna mata abin da Hajiya mama ta bani, ta ce, "Ai yaya ta fi ga nan." Ban faɗa mata zancen bin mijin Buzuwa da ta ce in yi ba a lokacin. Ita ma ɗaki ta shiga, sai ga ta fito min da wani baƙin doguwar riga da takalma. Cikin na sayarwar ta ce, "Ga wannan a samu na sakawa." Binta ce ta shigo ɗakin tana dariya. Momi ta ce, "Menene kuma?" Ta ce, "Kadi nake wa dariya momi. Mama ta ce da yaya gobe za ta tafi da ita. Mama ta ce da yaya gobe za su tafi. Ga Buzuwa can tana faɗa bayan fitar mama ɗaki. Wai bata yarda ba, bata san mama ta ji ta ba. Shi ne mama ta fito tana faɗin har ta isa ta ce ga abin da take so, ta ce ita bata yarda ba. Yaya ya ce shi bai ce ba za ta bi su ba ai. Juyawa mami ta ta kalle ni, na ce, "Ni fa ban iya bin su ba gaskiya. Dan idan ta yi min wallahi ni ma yi mata zan yi, gara ko kada in bi su ɗin." Dariya take min. Momi ta ce, "A kan me kin samu sauƙi ba za ki bi su ba? Ai shi Abdulsamad bai da hakan, tunda har yaya ta yi mai magana. Da ba zai ɗauke ki ba tun a nan zai yi magana, balle yanzu da ya san yaya tana cike da shi, ai ba zai so ya ɓata mata rai ba." Daga cikin ɗakin Momi Anty Fati ce ta fito tana sanye da wani hijab har ƙasa, fuskar ta duk ya koɗe alamun ta sha kuka har ta gaji. Gaida ita ne ta amsa ƙasa-ƙasa ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Momi ta ce, "Ki tashi. Kin tashi?" Ta ce, "I Momi." Ta ce, "Ga mutanen ki can sun shigo sallamar mu, za su koma gobe wai." Shiru sai bata yi magana ba, sai Momi ta ƙara cewa, Kin san yaya da son jan magana, wai cewa ta gobe su wuce da Khadija da za ta koma makaranta gobe. Wai ai ba za ta bari ba wallahi, ba ta son kowa ya raɓe shi. Balle wanda da take gani mace haka mai kyau kuma ga su da wata a ƙasa dama. Ai ko ban yi niyyar bin su ba. Ai ko ban yi niyyar bin su ba da, amma yanzu sai na bi su tunda abin haka ne, in ga yadda za ta yi a motar da ni idan na shiga. Murmushi Momi ta ce, "Ki shirya da wuri," don shi da wuri yake tafiya shi idan zai tafi. Tashi ne na yi wa Momi sallama. Muka fita da Binta ta raka ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.